إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فصل. اعلم وفقنا الله وإياك. Kai sani, Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya datar da kai. Anna sifati jami'i anbiya'i wa rusul, sifofin dukan annabawa da manzanni, salawatullahi alaihim, tsiran Allah tabbata gare su, min kamalil khaliqi, na daga cikin halitta, wa husnul surati, da kyakkyawar sura, wa sharafin nasabi, da maɗaukakin dangane, wa husnul khuluqi, da kyawawan ɗabi'u, wa jami'ul mahasini min hadhihi sifati, da dukkan abubuwa kyawawa na daga wannan sifai, li'annaha sifatul kamali, domin sifa ce ta cikar daraja. Wal kamalu wat tamamul bashari wal fadlu al jami' lahum salawatullahi alaihim. To kamala da cika ta ɗan adam da daraja wata ke ɗungum, lahum, ta tabbata ga annabawa salawatullahi alaihim, Allah tsiran Allah tabbata gare su. Iz, domin abin da ya sanya, rutubatuhum, daraja annabawa da manzanni, asharafin rutab, ita ce mafi ɗaukaka duk wata daraja. Duk wata daraja da za a yi ma ɗan adam a duniya da lahira, babu darajar da take daraja annabta da manzanci. Wa darajatuhum, darajojin annabawa gaba ɗaya, arfa'ud darajati, ita ce mafi ɗaukaka dukkan wasu darajoji. Walakin, sai dai ko cikin annabawan, faddalallahu ba'dahum ala ba'din, Allah ya fifita wasu sun yi wasu. Wani annabin ya yi wani annabin, ba dukan su mukamin su ɗaya ba, darajar su ɗaya, a'a, wani ya yi wani daraja wurin Allah. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa: tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Ya Rasulullahi, waɗannan manzanni da ka gani, to faddalna ba'dahum, mun fifita sashen su, ala ba'adin, wasu sun yi wasu. Har ma Allah ta'ala yana faɗa yana cewa a tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah, cikin su da kai wanda Allah ta'ala ya magana da shi, wa rafa'a ba'dahum darajatin, kuma Allah ta'ala ya ɗaukaka wasu annabawan sun yi wasu annabawan daraja. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala na cewa: wa laqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin. Wallahi iktarnahum, mun zaɓi annabawa, ala ilmin, akan sani, alal alamin, akan dukan halittu gaba ɗaya. Wannan ya nuna cewa ashe babu jinsin da ya kai jinsin annabawa ilimi. Ko mala'iku ne, komin kusancin mala'ikun annabawa sun yi su daraja a wurin Allah, domin Allah ta'ala ya ce ya zaɓe su kuma ya ba su wani ilimi, ya fifita su akan dukan alami. Farkar ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kira da amincin Allah ya ce: inna awwala zumratin yadkhuluna aljanna, jama'a farko da za su fara shiga aljanna. Wannan jama'ai kuma dama ai an san al'ummar manzo Allah mu za mu fara shiga aljanna. To jama'a farko da za su fara shiga aljanna, ala suratul qamar, hasken su kamar hasken wata, kuma watan Ba 1 ga wata ba ko 3 ga wata, a'a, Lailatul Badri, daren 14. Sannan wata ai ya gama hasken shi gaba ɗaya. To husakansu za su zama masu haske ne sosai. Sun maƙala akhiral hadis, sannan a ƙarshen hadisin Allah ta'ala ya ce ala khalqi rajulin wahidin, kuma za a yi masu halitta ta mutum ɗaya, ala surati abihim Adam alaihi salam. Duk wanda ya shiga aljanna zai zama irin siffa da sura ta Annabi Adam alaihi salatu wasalam Allah zai mashi, sannan ya shiga aljanna. To kai ka yi tambaya ka ce, to Annabi Adamu ya yake? Ya ga yanzu nan ga mu nan wuri ɗaya, idan muka miƙe wani ya wani tsawo, har sai an tadda gaba ɗaya wanda kowa ya yi shi tsawo, wani kuma ya yi wani ƙiba, sai an tabbatar da wannan shi ne gaba ɗaya kowa ya yi shi ƙiba wannan wurin. To Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, irin jikinsa da irin ginin jikinsa yadda yake da ƙibar shi da tsawon shi, haka Allah zai yan aljanna. Kuma an san sai da Allah halicci Annabi Adamu, Annabi Adamu ba ya yi irin tashin mu ba. Mu an haye kana ɗan jinjiri, ka iya zama, ka iya rarrahe, ka iya tahiya, ka iya gudu, ka girma har ka tsufa ko? Tun da kana cikin cikar ƙarfinka har kai launi. To Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, yadda Allah ya halicce shi haka yake, bai canza ba shi. Yadda yake haka bai canza ba. Ba magana ka ce Annabi Adamu ya ƙara tsawo. Ba magana ka ce ya yi ƙiba. Yadda yake haka yake har ya bar duniya, bai canza ba. To shine manzon Allah ke cewa mutum da ɗiyan Annabi Adamu ne, kuma dama da irin wannan sura aka yi shi a aljanna, ai aljanna aka halicce shi. To dukkan wanda shiga aljanna, to sai a mai irin wannan sura ta Annabi Adamu, domin irin wannan sura ita ta yi dacewa da zaman aljanna. Irin wannan jikin nan namu, in mun shiga aljanna ba mu jin daɗi kamar yadda ya kamata. Amma an mu jikin Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, to duk ɗan aljanna da ya shiga aljanna, cikin aljanna, to zai ji daɗin aljanna yadda Allah ta'ala yake son ya ji daɗinta. Haka kuma ɗan wuta, shi kuma ɗan wuta Allah ta'ala zai mai girman jiki, shi ya ma yi tunaninka, ya yi tunaninmu jikin ɗan ba za mu yi magana jikin Annabi Adamu, ɗuluhu situna zira'a fi sama, tsawon shi zira'i 60 ne, zira'i 60, zira'i 60. Kai yanzu baka wuce kila zira'i 7, kai mai tsawo ne zira'i 7. To Annabi Adamu zira'i 60 shine tsawon Annabi Adamu. To duk wanda ya shiga aljanna da irin wannan sura za a maida shi, sannan ya shiga aljanna. A nan duniya ko da wada ne, a nan duniya komin gajarta shi sai an kai shi wannan tsawon. Shi ko ɗan wuta idan yana cikin wuta, azabar da za ya samu na farko dai za a yi mai wani irin babban jiki, jikin hankalinmu bai ɗaukar girman jikin. To ai saboda manzon Allah ya ce haƙoran ɗan haƙoran mutum nawa ne a bakin shi? Guda 30 da nawa ne? Guda 30 da 32 ko? Yawwa, guda 32 ne. To amma manzon Allah ce haƙori ɗaya, haƙori ɗaya tal na ɗan wuta kamar girman dutsen Uhudu. Haƙorin shi ɗaya. To haƙora 32 dukkan su kamar girman dutsen Uhudu a haƙoran. Wane baki zai ɗauka wannan haƙoran? Wane kai zai tattara wannan bakin? Wane jiki zai iya ɗauka wannan kan? Kaga ai abin ba ɗan kaɗan ba ne ba. To amma mu da yake Allah ta'ala na nihimin rahama, to sai ai mu irin sura da ƙira ta Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu. Dama sittuna zira'an, tsawon Annabi Adamu zira'i 60 ne, kuma tun daga wannan lokacin bai gushe ba, halittu suna ta komawa, suna ƙasa, suna ƙasa, suna ƙasa, suna ƙasa, suna ƙasa, har yanzu an zo an ga ɗan wada, mutum ɗan gajere ɗan dukul wanda bai wuce girman turmi ba, ko ba da kwai ba. To ai halittu ba su gushe ba, ana yin ƙasa, ana yin ƙasa haka. Haka tunda Allah ya halicci Annabi Adamu ba ƙara wani mutum mai tsawon shi ba.
Falam yazal al-khalqu yatadana, haka manzon Allah ya faɗa. Halittu ba su gushe ba suna yin ƙasa, ana ƙasa ƙasa ƙasa. Zaka duk wani tarihi da zaka ji cewa wai zamanin Annabi Nuhu an yi wani mutum wanda wai an halakar da kowa, shi bai halaka ba, wai in ma zai ci kihi sai ɗauki ya tsamo kihi daga wannan ruwan da aka halakar da duniya, shi kawai duka zai tsamo kihi. To ya tsawon shi yake? In zai ci sai kanga ma rana haka, sai ta gasa mai sai ci. Ha? To wannan duka tatsuniya ce. Ba taɓa yin wani mutum mai tsawon Annabi Adamu ba. Daga Annabi Adamu za a yi ƙasa, a tayi, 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 har ya zuwa gwargwadon duk abin da Allah ya halitta. Wa fi hadisi Abi Huraira, a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu ya ce manzon Allah ke cewa ra'aitu Musa, na ga Annabi Musa, na ga Annabi Musa. Annabi Musa kuma ya daɗe shekara dubbai da rasuwa, amma manzo Allah ce na ga Musa alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ce rajulun, Annabi Musa mutum ne darbun, mai ciburarren nama, shine darbu, wanda shi ba mai ƙiba ba ko ba ramamme ba, wanda abin da ke darbu wanda za ga naman jikin shi ya lulluɓe ƙashin shi, baka ganin ƙashin shi, ko ba mai ƙiba ba shi. Haka mutum wanda yake tsaka-tsakiya shine darbul laham. Kuma rajilun, rajilun ba rajulun ba, rajilun, in ma an yi ɓanna a gyara wurin. Rajilun mutum ne wanda yake mai gautsar gashi. A ƙana Annabi Adamu mutum ne mai tashin karan hanci, ka annahu mai rijali shanu'a, kamar ka ce daga mazajen shanu'a yake. Su shanu'a ƙabila ce ta Yemen, wasu jinsu mutane ne kyawawa, har ma wani yana alfahari da ainihin Qurayshawa akan shanu'a. Dan kaka ɗauki shanu'a sun yi Qurayshawa, to duk Qurayshawa suna da kyau, shanu'a ma suna da kyau. Amma sai mawaƙin Qurayshawa yake cewa nahnu Qurayshin wa humu shanu'a, bina Qurayshin khutiman nubuwa. Kaga ko da shanu'a sun zama maɗaukaka masu kyau, sai mu dai Qurayshawa da mu Allah ya cika annabta, ba cikin shanu'awa ba. Idan za ka san cewa har in dai an yi kunnen doki da shanu'a da Qurayshawa, to Qurayshawa sun wuce shanu'a, saboda Qurayshawa suke da manzon Allah. To kasancewa kaman ka ce mutum ne daga shanu'a. Kaga manzon Allah tsira da amincin Allah ya ga Annabi Musa gani na zahiri bayan shekaru dubbai da wucewa Annabi Musa, manzon Allah ke ba da labari. Wannan ganin annabawa abu ne wanda yake bayyananne, shari'a ta tabbatar da shi. Kuma siffar da manzon Allah ya hidi siffa ce kyakkyawa. Na farko an ce darbun, mutum ne mai curarren nama. In mutum ya zama ɗan siriri, wannan abin sai zama mai muni. In ya zama jibgege kuma, wannan ƙiba sai zama mai muni. Amma in ya zama shi ba mai ƙiba ba, shi ba ramamme ba, sai ga abin ya mai kyau. An gane wannan ko? To sifa annabawa kenan. Sannan kuma rajulun mai gautsar gashi ne. Gashin shi ba irin gashin mu ba ne karangiya. Mu gashin mu su ake ce mai ja'adu, irin gashin mu na mu Hausawa ja'adu, wanda za a cunkushe wuri ɗaya. A gano wannan ko? Mai tauri kuma, to wannan ja'adu kenan. Da ko kuma sabdu, irin gashi irin na mata, ka gan shi dogo amma mai taushi. Shi kuma rijlu gashi ne mai ɗan kauri kauri, kuma ɗaya bai haɗewa da ɗaya, za a gan shi ɗaya bayan ɗaya kamar an yi zane. Da haka ko ruwa ya zuba wannan gashin, sai ga ruwan na ɗigewa jikin gashin yake bi yana ɗiga. Irin gashin manzon Allah ne. An ce ai rijlu sha'ar. Haka ne ko? Da aka san cewa ƴan annabawa kama suke da junansu, dukkan su kama suke da junansu. Ka gana ma cikin siffan manzon Allah an ce mun manzon Allah rijlu sha'ar. Kuma ya zamo an siffanta Annabi Musa da aqana, mai tashin karan hanci. Azajju wa aqana wajhu daha mudawwarun waliyatuhu kasan Wa sadrun muwassa'u, kaga aqana mai tashin karan hanci. To shi ma wannan sifa ce ta kyau, kaga Annabi Musa alaihi salatu wassalam kenan. Sannan manzo Allah ce ka annahu min rijali shanu'a. Kai, ai da na ga Musa kyakkyawa, ka ce yana daga cikin mazajen shanu'a. To Annabi Musa kenan. Manzo Allah ce wa ra'aitu Isa, sai na ga Annabi Isa shi ma, fa iza huwa rajulun, mutun ne rab'a, matsakaici, rab'atul qad. Haka da masafan manzo Allah take. Manzo Allah ba dogo ba ne, ko manzo Allah ba gajere ba ne, amma duk tsawon mai tsawo in ya tsawo ya jera da manzon Allah, kuma sai an ga manzon Allah ya kera shi. Kuma in ka tahi kai mai tsawon ka tai da tsawon ka, shi kuma yana nan yadda yake, sallallahu alaihi wasallam. To shi ma Annabi Isa alaihi salatu wassalamu rab'atul qaddini, kuma kasiru khiyalanil wajhi, mai yawan ainihin tsabi-tsabin huska ne, bakin tsabi-tsabi. Khiyalanu jam'i khiyal ne, khiyal kuma ainihin jam'i khalin kai. Shi kuma khal, abin da ke khal dan dugo-dugo na baki ga huska, dan dige-digen baki ga huska haka. To haka huskar shi take, wannan dige-digen bakin sai ƙara mu huskar kyau. Ahamaru, kuma Annabi Isa jahwata ne. Allah bai taɓa aiko na annabi baƙar fata ba, ba baƙar fata, jahwata ne. Ka annama kharaja min dimasin. Sai ce kai, in an kaga Annabi Isa, in ji manzo Allah, kai ka ce kamar mutumin da ya fito daga cikin magewayi ya gama wanka. Da ka fito daga kewaye, in kai wankan kirki, kai wankan abin da ake ce ma wanka, kamun kuma wata dauɗe ta zo ta hau jikinka, ya zaka ga jikinka? Subul ko? To sai manzo Allah sifanta mu shi da haka, zan mu iya ganewa. Wa fi hadisin akhara, a wani ma hadisi manzo Allah sai ce mubattan, Annabi Isa alaihi salatu wasalamu mai shafaffen tumbin ciki ne, bai da ainihin ciki haka ya taso, da cikin shi da ainihin baya da gaban shi sawa. Ai dama shi manzo Allah ce musawil badani was sadar, da cikin manzon Allah da ƙirjin manzon Allah in kai haka, wannan bai taso ba, wannan bai turo ba. Haka Annabi Isa yake. Mislu saifi, misalin takobi, in ka zaro takobi ka miƙe shi haka tsaye, da kwai inda ke da kwari, to haka tun daga gaban Annabi Isa har zuwa cikin shi haka yake. Wannan ya nuna maka cewa ba mai cin abinci ba ne yadda mutane ke cin abinci na hauka. Ai wani in kai ban kwana da shi ka shekara 5 ka dawo, sai ga kaman an ƙara mai cikin wasu mutane tare da shi, ya zama irin tum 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 haka. Kuma duk cin abinci ne fa. Dan masu irin wannan cikunnan na halitta kaɗan ne, kaɗan ne, kawai yawan cin abinci ne. To Annabi Isa alaihi salatu wasalam mun ji yadda sifar shi take. A waƙala, sannan sai manzon Allah kira da aminci Allah yake cewa wa ana ashbahu waladi Ibrahim bihi, ni ne kowa da kama da Annabi Ibrahim cikin ɗiyan shi. Annabi Ibrahim ɗiya nawa gare? Ɗiyan Annabi Ibrahim ai suna da yawa. To manzo Allah ya ce shi jikan Ibrahim na alaihi salamu, amma ya kowa kama da Ibrahim alaihi salam. Wa qala fi hadisin akhara, ya ce ainihin wani hadisi a fi wasu fi sifati Musa alaihi salam, ainihin a cikin sufa Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, ka hasani ma anta ra'in, kamar mahi kyawun abun da zaka gani, duk abun da zaka gani mahi kyan shi, to haka Annabi Isa yake. Min udmin rijal, yana daga cikin mazaje wanda suke masu wankan daraja. Shi abin da ake ce ma wankan daraja, daga fatan mutum tana sheƙi, kuma shi ba hori tas ba, shi ake ce ma wankan daraja. Shi ba hori tas ba, amma ga wata mutum na ƙyalli, shi ake ce ma wankan daraja. Yayi kama da a ce, kama a ce fata ce mai duhu amma mai ƙyalli, amma ba baƙin mutum ba ne ba. Dan kada mutum ya ɗauka cewa cikin annaba da kwai baƙin mutum. Ba baƙin mutum. Allah ta'ala ya ƙayata annabawa dukkansu fara ce, masu daraja ne. Wa fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, Manzo Allah ke cewa ma ba'atha Allahu ta'ala min ba'di Lutin nabiyyan, Allah bai aiko wani annabi ba bayan wucewa annabi Lut illa fi zurwatin min qaumihi, face wannan annabin yana cikin mafi ɗaukaka daga mutanen shi, ɗaukaka matsayi da daraja a cikin mutanen nashi ma, to ƴan gidansu sun yi kowa ɗaukaka. Saboda annabi Lut alaihi salatu wassalamu lokacin da ya zo Allah ya aiko shi, mutanen shi sun raunana shi ne, ma'ana family din sa annabi Lut bai da ƙarfi a cikin garin, sai za aka taimai abin da aka ga dama. To Allah ta'ala daga annabi Lutu sai riƙa aiko duk annabin za a aiko za ga ɗan dangi ne, kuma in an zo gidan nasu, gidan nasu shine ƙarshen gida. Yanzu in ka ɗauko sayyidina Rasulullahi, ai kaga maganan daraja dai ai balarabe ko, kuma larabawan Qurayshawa, Qurayshawan kuma Hashimawa, Hashimawan kuma gidan Abdul Muɗallabi, gidan Abdul Muɗallabi ma babu kamar Abdullahi. To Abdullahi ya yi shi, haka sai da ya ƙure kat sannan sai hito bayan da aka yi shi. Wai ruwa fi sarwatin, wa ana yi wata ruwa fi sarwatin, a cikin sarwatin yawa, ai kasratin wa man'a. Dan kaka ce sarwa na dukiya, a kasratin wa man'a, mutane masu yawan gaske wanda za su zo su hana a kashe shi. Wa ka Tirmiziyu, Tirmizi ya kaito an Qatada wa rawahu Daraqutni min hadisi Qatada an Anas ma ba'asa Allah ta'ala nabiyan, Allah bai aiko annabi ba illa hasnal wajhi, sai ya kasance wannan annabi mai kyawun huska ne, hasnal sauti, kuma mai daɗin murya ne. Wa kana nabiyukum ahsanuhum wajha. To duk irin yadda ka zaka ga Allah ya aiko annabi masu daɗin murya, masu kyawun huska, to mu kuma annabin mu ya yi dukkan annabawa kyan huska. Wa ahsanuhum sautan sallallahu alaihi wasallam, ya yi kowa daɗin murya. Duk annabawa ka san ko daɗin murya, in ana magana daɗin murya mai daɗi, idan an zo wurin annabi Dawud tsayawa ake. Annabi Dawud saboda daɗin muryar shi, idan tsuntsu zai zo zai wuce ji annabi Dawud na karatu tsayawa zai, buƙatar da zai je yoyo ya fasa, sai annabi Dawud ya gama karatu sannan ya wuce. Idan mutum ya zo zai wuce ji annabi Dawud na karatu zai tsaya. Idan dabba ta zo ta ji annabi Dawud na karatu sai ta tsaya. Kai malamai suka yi mubalaga, suka ce idan ruwa zai taho daga yamma ya gabas, yana zuwa iske Dawud na karatu alaihi salatu wasallam sai ya tsaye, sai annabi Dawud ya gama sannan ya wuce, saboda daɗin murya annabi Dawud. Amma wannan mubalaga ce ta malamai. To manzo Allah ya yi kowane annabi daɗin murya. Fi hadisi Hiraqla, hadisin Hiraqalu wanda ainihin ayi Abu Sufyana, wa sa'altuka an nasbi, sai da ya tambaye shi ce wai wannan annabin da ka ce ya zo maku dan dangi ne? Fa zakarta annahu fikum zu nasabin, sai ka ce ma eh annabin dan dangi ne. Sai Hiraqalu ya ce ah wa kadhalika rusul tub'asu fi ansabi qaumiha, dama haka ake aiko annabawa a cikin danganan mutananta, mafi dangane kabila ta kowace kabila ƙarfin dangane, to nan za a aiko annabinta. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa yana yaban annabi daga cikin annabawa, annabi Ayuba. Allah ce inna wajadnahu Sabira, Allah ce mun samu annabi Ayuba mai haƙuri, saboda Allah ya jarumci annabi Ayuba da rashin lahiya, amma bai taɓa kukan bai da lahiya ba, bai taɓa kukan bai da lahiya ba. Allah ya jarraba annabi Ayub da rashin lafiya mai tsanani, amma yayi haƙuri. Sai Allah ce inna wajadnahu Sabira, haƙiƙa mun samu Ayuba mai haƙuri. Ni'mal abdu, madalla annabi dawo da wannan bawan, madalla da shi, innahu awwab, haƙiƙa shi awwab mai komawa ne ga Allah. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya yabi annabi Yahaya. Allah ya ce ya Yahaya khuzul kitaba bi quwwa, ya kai Yahaya ka riƙi littahi da ƙarfi. Kaga wannan Allah ta'ala da ke umarni ga annabi Yahaya yayi wannan, kaga ba wanda zai riƙi littafin Allah da ƙarfi. Wai nan riko da ƙarfi ba ka kama littafi da ƙarfi a kasa kwacewa ba. Kai aiki da littafin Allah ake ne.
Bijiddin wajtihadin, bijiddin wajtihadin. Ba wai ka riƙe wannan ashfa'i da ƙari ba a ta gaganiya a kasa an shita, ba shine bi kuwa ba. A ka riƙe at-taura kai aiki da ita bijiddin wajtihadin. To haka Allah ta'ala ya ce mai Yahaya kuma ya ce wa atainahu al-hukma sabiya. Tun yana yaro muka bashi sanin hukunce hukunci, ma'ana tun yana yaro muka bashi annabta. Kaga wannan daraja ce. Ila qaulihi, ya zuwa inda Allah ke cewa ainihin wasalamu alayya yawma bu'ithu wa yawma amutu wa yawma yub'athu hayya. Ka gani ko? Wasalamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Amincin Allah tabbata gare shi tun da aka haife shi, da ran da Annabi Yahaya ya koma ga Allah, da ranar da Annabi Yahaya zai tashi gaban Allah. Duka waɗannan matakan guda uku, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Yahaya. Kaga Allah ne ta'ala ya mishi wannan kyakkyawan yaba. Allah ce aminci ya tabbata gare shi tun da aka haife shi, aminci ya tabbata gare shi radda zai mutu, aminci ya tabbata gare shi radda za a tada shi gaban Allah. Sufyan ibn Uyayna ya ce wannan shine abu mahi hadari a rayuwar dan adam: zuwan shi a duniya, mutuwar shi, ranar tashi gaban gobe gaban Allah. Ya zo duniya ya baro cikin mahaifiyar shi, to ya zo gidan hitina da musibu. Amma da can yana cikin mahaifiyar shi, duk waɗannan bala'o'in bai san su ba, bai san ana yin kaza ba, bai san an yi kaza ba, ruwan shi yana can kwance. Amma da ya zo duniya, to ya zo gidan bala'i. To da kuma zai bar duniya, to nan kuma tashin hankalin kuma zai ƙaru. Ina ne, ina wani mala'iku ne za su zo su yi muƙabala da shi? Mala'ikun rahama ne ko mala'ikun azaba ne? Bai sani ba. Sannan kuma in ya tashi gaban Allah, shi ma ƙalubale ne. Wanda ya tashi gaban Allah bai san shi littafin shi hannun dama za a bashi shi ba ko da hannun hagu. Da kwai wata waliya da aka ana ce mata ita Rabi'atul Adawiyya. To lokacin da mijinta ya rasu, an ce mutane da yawa sun zo neman aurenta, manyan waliyai na zamaninta irin su Sufyanu Sauri, Sufyanu ibn Uyayna, duk zamani suka da ita. Shine ake tambayata shin za ta yi aure? Ta ce eh, za ta yi aure, amma za ta yi tambaya, duk mutumin da ya bata ansa shi za ta aura. Shikenan aka ce to tambayar farko ce a tambayi malamai wanda suka zo neman aurenta, idan za ta mutu, za ta mutu da imani ko za ta mutu ba imani? Ta ce ah, ya ai wannan Allah ya sani. Idan an tashe ta, za a ba ta littafin ta hannun dama ko za a ba ta littafin ta hannun hagu? Ta ai wannan abu ne Allah ya sani. Ta ce to yanzu wanda bai san inda zai je ba, in ya tashi gaban Allah ta aure yake yi? Ai neman mahita yake yi, ba ta aure yake ba, ba ta aure yake ba. Wallahi ga mutum ya ce ya ɓamɓara wani gida, shi ya gama wurin zama. Kuma in ka ka bar wannan wurin, shikenan ka ka bar shi har abada. In ka ka gamu da Allah, abinda ka aikata na alheri shi kadai za ka gani, ba ruwan Allah da abinda kai nan duniya na wannan gidajen. Shikenan ka bar, shikenan shirme, ka bar ginin banza. To ita abinda ta ce masa kenan, suka ce to ai wannan ai Allah ne kadai ya san wannan. Suka ce, sai ta ce masu to tunda Allah kadai ya san wannan, to ta bar su ƙyale ta, ta kama bauta Allah har Allah ta'ala ya mata mahita. Auren da bata yi ba kenan. Amma wannan dai muƙami ne na waliyai. Eh, dan kada wani ya ji wannan kuma ya ɗauke shi ma'auni. Eh, wanda ya isa in ya fiɗi to abin zai, amma in baka isa ba, in kai ya sai ka karyata kanka. Ai shi magana muƙami ne na waliyai, in ka isa sai kai magana sai tabbata. Amma in baka isa ba ka shiga ka cikin waliyai kai kirari, yanzu ka ji kunya. Eh, na sha ba da labarin wani wali da ake ce masa Samunul Muhib ko? Samunul Muhib. Shi abin da ya ce ma Allah a ainihin walaysa li fi menene, walaysa li fi menene, fa kaifa ma shi ita Walaysa li, yana wasu abiyatu ne, yana munajati da Allah. Walaysa li fi suwaka hazzun fa kaifa ma shi'ta fakhtabirni. Yace Allah, walaysa li fi suwaka hazzun, bani da wani rabo wurin wani wanda ba kai ba. Duk wani wanda ba kai ba, ba ruwana da shi. Yadda kaga dama Allah ka jarabta ni kawai. Kaga ya ɗaukan makan shi ko ya tara arada da ka. Shikenan sai Allah ta'ala ya ce to shikenan, bari mu jaraba ka maga in zaka iya cin jaraba. Sai aka riƙe mai tsara, tsari bai ta. Sai ko ido na fata. Ta ai ba shi ce ma Allah ba, fa kaifa ma shi ita fa ka birni, je da kaga dama ka jaraba ni. Sai kuma gashi ya dawo, da yake ba muƙamin da ya hau din a lokacin da yake wannan magana bai kai can ba, sai gashi kuma ya dawo ya warware maganar shi, yana cewa walaysa li fi suwaka hazun, fa kaifa ma shi ita fa'afu anni. Ko sai gashi yana ce ma Ubangiji Allah, eh, ban da wani rabo wanda ba kai ba, amma Allah Ubangiji kai man rangwame, eh, kai man rangwame. Sai kuma Allah ta'ala ya mai rangwame, sai ya ci gaba da bawalin shi. To wannan muƙami ne na waliyai. Allah ta'ala ke ce ma annabi Haya, ya Yahaya, khuzul kitaba bi quwwa, ila qawlihi wa yawma yub'asu hayya. Sannan wa qala Allah ta'ala, ana cewa inna Allah yubashshiruka bi Yahaya. Allah ta'ala ne maka bishara da annabi Haya, har ya zuwa ainihin inda Allah ke cewa as-salihin. Allah ya jawo maganganu na mutanen ƙwarai, annabawa. Allah ta'ala ya sanya annabi Haya cikin salihin. Kaga salaha ɗabi'a ce kyakkyawa, khuluqu ce, kyakkyawar ɗabi'a ce. To shi yasa dukkan annabawan Allah sulhani. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Allah ta'ala ce Allah ya zaɓi annabi Adama, Allah ya zaɓi annabi Nuhu, Allah ya zaɓi zuri'a annabi Ibrahimu, Allah ya zaɓi zuri'a annabi Imrana alal alamin. Kaga a zuri'a annabi Imrana ɗin nan, shin Imrana mahaifin Maryamu alaiha salatu wassalam, ko Imrana mahaifin Musa? Domin kowane ya sunan baban shi Imrana, a ce mashi Musa ibn Imrana, Maryamu bintu Imrana. To in an ɗauki annabi Isa alaihi salatu wassalamu da mahaifiyar shi Maryamu, to Allah ta'ala ya zaɓi Maryamu, kuma Allah ya zaɓi ɗan ɗanta annabi Isa ko? In an ɗauki kuma annabi Musa da annabi Haruna, ya ga ai za ka biyo har ya zuwa su ainihin annabawan da ke ƙalƙashin waɗannan annabawan, har ya zuwa mutanen kirkin da suka bi Allah. Kaga duk Allah ta'ala ya zaɓe su. Wa qala ta'ala fi Nuhin, Allah ta'ala ya ce ma annabi Nuhu innahu kana abdan shakura. Annabi Nuhu bawa ne mai godiya ga Allah. An ce Nuhu in ya sha ruwa sai ce alhamdulillah, in ya ci abinci ya ce alhamdulillah, duk abin da ya sai ce alhamdulillah. Sai Allah ta'ala ce to babu shakka annabi Nuhu yana godiya gare mu. Sai Allah ta'ala ce mashi innahu kana abdan shakura. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce inna Allah yubashshiruki, an dawo wurin Maryamu, bi kalimatin minhu ismuhu al-masihu ibn Maryam. Allah ta'ala ce Allah ne maki bishara ke Maryam, bi kalimatin minhu, kalma daga Allah. Wane ne kalman Allah? Ismuhu, sunan shi Almasihu, wanda aka shahwa da albarka, shine annabi Isa. Har ya zuwa inda Allah ta'ala ya taya ban shi, ya sanya shi cikin jumlan mutane na ƙwarai, ce ila salihin, har zuwa inda Allah ya ambace ce yana cikin mutanen ƙwarai. Wa qala, har annabi Isa shi ma alaihi salatu wassalam Allah ya bi shi yana cewa inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausini bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Ka gani ko? Yace inni abdullahi, ni bawan Allah ne. Wannan magana da yayi wannan magana radda ya zo duniya, radda aka yi shi, ya ce ma mutane inni abdullahi, domin an tambayi mahaifiyar shi. Dama Allah ta'ala ya ce mata to duk wanda ainihin ya maki magana kake ce mai komi, kawai ki nuna yaro kake magana. Maryamu alaihi salatu wasalam ta ɗauko jinjiri, aka ce ya Maryamu ane laki haza, fa asharat ilayhi. Na kika samu kuma yaro, ke da ba mata aure ba, kuma ke ba matanniyar banza ba, kuma ɗiyan uwayenki mutanen kirki. Sai kawai ta yi nuni ga yaro cikin tsumma. A ƙalu ka ce ah, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya.
A za mu magana da yaron da ke cikin tsumman goyo kwance? To nan ne sai Annabi Isa ya miƙe sai ce qala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, kuma ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi. Yadda aka yi shoke wannan magana, kuma waje alani nabiyan, kuma Allah ya sanya ni annabin Allah ne. Wa ausani bis salati, yayi man wasiya da sallah, waz zakati, yayi man wasiya da zakka in kuɗin sun samu. Wasu malamai ce a zakka nan gurin a yayi man wasiya da in riƙa gyara zuciyata ta tsarkaka. Kada bala man tazakke ko wa zakara suma rabbihi fasalli. To nan zakka na gyaran zuciya. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Amma inda yake cewa wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Ya ku masu imani, la takunu, kakku zamo kal ladzina azaw Musa, kamar waɗannan wanda suka cutar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka mai maganganu, wasu suka ce wai ciyan baras gare shi, wasu suka ce a'a, Annabi Musa wai gwaiwa gare shi, shi sanya idan ana wanka shi bai shiga cikin mutane ya wanka, sai ya koma gehe guda, saboda Annabi Musa mutum ne mai kunya, suka mai wannan yarhe. To da Allah ta'ala ya tashi kuɓutar da Annabi Musa, Annabi Musa ya fara wanka, sai ya ɗauko kayan shi sai ɗora bisa dutse kamar ya fara wanka. Ya tai ya koma ya shiga inda zai wanka shi kadai, wannan dutsen sai ruga da kayan Musa. Annabi Musa na guje na bin shi yana saubi hajarun, dutse aje min kayana, dutse kaman kayana. Shi ta kayan shi yake yi, shi kuma dutse sai ya ruga da gudu. Kaji Allah ya ba dutse kudura ta tahiya, ya keta da gudu kamar mutum, kuma Annabi Musa ya kasa tadda shi. Bai tsaya ko ina ba sai cikin Bani Isra'ila. Suka ga Annabi Musa a guje yana neman kayan shi, suka ce a yaushe Annabi Musa lahiyar shi lau, mutum ne kyakkyawa, ya yi kowa ma kyan jiki. Kaga abin da suke neman shi da shi suke ambata mai, suna riyawa na cewa yana da ciwon baras, shi yasa bai buɗe jikin shi gaban mutane, ko yana da gwaiwa, shi yasa bai wanka cikin jama'a. Suka ce ran nan da kansu suka karyata kansu. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya ɗauki kayan shi ya sanya, amma saboda irin ɗabi'a ta Annabi Musa, da yake Annabi Musa shi mutum ne wanda yake ƙahariya gare, da ya bigi wannan dutsen sai da ya ma dutsen sawu huɗu ko sawu uku na bugu. Kamar yanzu a baka dawo ka bugai ya zai ha? In ka bugi dawo ya zai? To haka Annabi Musa ya bugi wannan dutsen sai da dutsen ya lotsa. Bugu uku sai da ya lotsa wannan dutsen. To da ƙahariya ta Annabi Musa, irin wani ƙarhi na Annabi Musa ba na wasa ba. Ƙarhi gare ni tashin hankali, da ya bugi dutse sai da dutse ya lotsa, saboda dutse ya rugo mai da kaya. To shi ko Allah ta'ala ya yi haka ne don ya kuɓutar da shi akan yarhen da ake mashi. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la takunu kallazina, kar ku zamo kamar waɗannan da azau Musa, suka cutar da Annabi Musa. To shi ko in an cuci sayyidina Rasulullahi, to an yi koyi da waɗanda suka ci Annabi Musa kenan. To shine Allah ta'ala ya kuɓutar da Annabi Musa, ya ce wa kana inda Allah wajiha. Amma shi manzon Allah, cutan manzon Allah shi kuma kafirci ne. Domin Allah ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Amma mumini in ka cuce shi, innal ladzina yuzuna al mu'minina bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Aga shi laihi ne gangame me, sai dai ka ce kai ta neman gafara, Allah ya gafarta mani. Amma in ka cuci manzon Allah, to ka haita musulunci. Ai la'anta Allah ta wanda Allah ya la'anta, ina magana musulunci gare? Ai ba magana musulunci gare shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce kana Musa rajulan, Annabi Musa zan mutum ne hayyan, mai kunya, sitira, kuma mai rihe jikin shi. Ma yura min jasadihi shay'un, ba a ganin komai na jikin Annabi Musa, istiya'an, saboda kunya ta Annabi Musa. Alhadisi har zuwa ƙarshen hadisin. Wa qala ta'ala anhu, Wa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min as-salihin. Allah ta'ala ke gayawa ainihin irin baiwar da ainihin Allah ya ma annabi ainihin Isma'ilu, sai ce fa wahaba li rabbi hukman, Allah Ubangiji ya bani baiwa ta sanin hukunci, shine Allah ya bashi annabta da jagoranci na al'umma shi, kuma Allah ya sanya cikin mutane na ƙwarai. Wa qala fi wasfi jama'atin minhum, Allah ta'ala ya faɗi wurin sifanta jama'a da yawa daga annabawa, annabawa ba ɗaya ba, inni lakum rasulun aminu, inni lakum rasulun amin. Suratul mu'minin in ka karanta ta, duk annabin da ya zo zaka ji ce inni lakum rasulun amin, ni annabi ne amintacce wurin ku. Salihu ya haɗi wannan, Hud ya haɗi wannan, Shu'aib ya haɗi wannan, Annabi Musa ya haɗi wannan. Duka annabawa Allah subhanahu wa ta'ala da rasulun kuma aminun, manzo ne kuma amintacce. Wa qal, Allah ta'ala ya faɗi wurin yaban Annabi Musa, da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo Madayana, ai ya iske mutane suna ban ruwa, amma sai iske wasu ƴan mata guda biyu, waje da min duni mar'atan tuzudan ko qala ma khadbukuma qala ta la nuski hatta yasdura ru'a wa abuna shaykhun kabir. Ya ga wasu ƴan mata sun tsaye, ga mutane ana ta hada-hada ana ta ban ruwa, sai ce masu to ku lahiya ba ku ban ruwa, ga dabbobi kuna ta tattarewa. Suka ce la nuski, ba mu iya shayarwa sai waɗannan sun gama sha, ɗan abun da suka ɗan rage shi za mu je mu ba dabbobinmu. Kuma sai suka ƙara suka ce wa abuna shehun Kabiru, baban namu gidanmu ba namiji, inda da kwai namiji shi zai zo yi wannan aikin, ba kowa daga mu biyu kaɗai ne sai babanmu, kuma babanmu ya tsufa. Shikenan Annabi Musa ya tausaya masu, sai ce to waccan rijiya fa, sai aka ce ai waccan rijiya ba ta ɗaukuwa sai an samu ƙatti bila adadin, ƙato mai sunan ƙato bila adadin ake samu a ɗauki wancan dutsen. Sai ce to ku zo mu je. Sai kama kamar ya ɗauki hwai-hwai sai aje. Sai suka ta mamaki yadda ka san ya ɗauki hwai-hwai faranti haka yi ma wannan dutse ya aje gehe guda. Sai dan nan ya ɗebo ruwa ya ba su, suka koma gida. Baban sai ga sun dawo da wuri. Aiko sai baban sai ce ah ya aka ne? Aiko suka kwashe dukkan labari suka bashi. Har ma ɗaya sai baban nasa ya ce to ku zo ku je man da shi, ku taho ku je ku kira shi, ku ce ina kiran shi wannan bawan Allah in gan shi. To shine ainihin ɗayan ta zo waje ad idahu ma tamshi alastihya fa qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Yace baban mu ya ce ka zo ya ma sakamakon abin da kai mamu na ban ruwa. Annabi Musa dama baƙo ne wa, ka san shi ma ga baƙo bai rena mafaka. Dama da ya zo garin bai samu wanda zai tallabe ba, har ma ya je gindin wata itaciya ya zauna ce to rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Allah ne duk abin da aka kawo mabukaci ne, ko ya na samu ina so. Baƙo na da zaɓi. Shikenan to yana nan zaune ga wannan yarinya ta taho. Yace babanmu na kiran ka. Sai ce to shikenan kishiwa ta samu ruwan sha, mu je. Idan aka tahi ta ga ƙarfin shi. Da aka tafi bisa hanya tana baya yana gaba, tana gaba yana baya. Annabawan Allah ma'asumai ne. Sai ya ga iska na ɗan kaɗa tuwar jikinta, yana ganin nan wurin ƙwabrinta kaɗai. Sai ce bai ruwa Allah, dawo bayana, zan shiga gaba, amma abin da ke so ke ɗauki ɗan tsakuwa duk inda hanya ta rabu biyu, inda zan je jiwa man tsakwai. Haka aka yi ta hewa, haka je wurin Annabi Shu'aibu. Ai ana zuwa Annabi Shu'aibu ya tambaye shi ya labari ya kawo ka garin nan, kai bako ne. Ya gaya mai labari gaba ɗaya. To a ƙarshe sai ɗayansa ce ya abatista a jirhu, ya baba, wannan mutumin ka ɗauke shi aiki gidan nan, ya mamu aiki, ya bi riƙa mamu kiyo. Inna khaira man ajarta, mahi alherin wanda zaka ɗauka ya kiyan nan alƙawiyu al'aminu. Da wannan sufofin guda biyu. Babanta ya mamaki ce to ina kika san mai ƙarfi ne? Ce wannan rijiyar shi ya kawo da dutsen nan shi ɗaya. To ina kika san amintacce ne? Da muka taho kaji abin da ya ce. To shikenan. Sai ya samu gida, ya samu mafaka. To na annabi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zauna gidan Annabi Shu'aibu sai dai shekara 10 ko shekara 8. Domin dama ai Qur'ani ya ce Samani hijajin ko fa in atamamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashuka alaik. To an ce kuma su annabawa mahi cika suke yi, ba su mahi ƙasa. Da an ce shekara 8 ko shekara nawa? To 10 yi. Sai da ya shekara 10 yana kiwo. Kaga wannan yabo da aka yi mashi alqawiyul amin. Wa qala Allah ta'ala kuma sai ce ma manzon Allah, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ya rasulullahi, kai haƙuri kamar yanda ulul azami waɗannan guda biyar ɗin annabawan, wa iza kazallahu wa iza kazna min nabiyina misaqan wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum misaqan galiza, su biyar kenan. Ya rasulullahi, kai haƙuri kamar yanda waɗannan manyan annabawan suka yi haƙuri, ya rasulullahi. Wa qala Allah ta'ala ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Allah ta'ala ce wa habna lahu Ishaqa, muka ba Annabi Ibrahim kyautar Ishaqu, wa Yaquba, muka ba shi kyautar Yaqub. Sai Allah ce kullum waɗannan dukan su hadaina, Allah ce mu muka shirya mai su, mu muka shirya mai su. Kaga wannan yabo ne Allah yi. Allah ya buɗe bayani da kansa ya ce ya shirya ka, ya shirya ka, ba wai wani shiryar da kai ba, shine ya shiryar da kai. Ai ƙarshen tazkiya kenan ya tabbata. Ila qaulihi, har zuwa inda Allah ke cewa fa bi hudahu muqtadi, ya rasulullahi, to kai koyi da shirye waɗannan annabawa. Fa wasafahum bi awsafin jammatin, Allah ya sifanta annabawa da sifofi masu yawa, minas salahi, na daga salaha, kyautata, wal huda, da shiriya, wal ijtiba'i, da zaɓi, wal hukmi, da sanin hukunci, wal nubuwati, kuma da annabta. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa basharnahu bi gulamin alim. Allah ce muka yi ma Annabi Ibrahim bishara da yaro wanda yake mai ilimi. Kaga alim ɗin nan sifa ce. Ila qaulihi, yayi zuwa inda Allah ke cewa halim. Wa qala, ya ce wa laqad fattanna qablahum qaum fir'auna wa ja'ahum rasulun karim. Allah ya ce haƙiƙa mun jarabci mutanen fir'auna gabaninsu, mutanen fir'auna, wa ja'ahum rasulun, annabi ya zo masu, karimun, mai girman gaske. Kaga wannan yabo ne Allah ya ma annabin shi. Ila qaulihi amin. Wa qala Allah ta'ala ya ce satajiduni insha Allahu minas sabirin. Wannan kuma an koma kan kisar annabi Ibrahimu ne da shi da ɗiyan shi, ɗiyan shi wanda zai yanka guda biyu. Mafi yawa an ce annabi Isma'ilu ne, amma wasu malamai sun ce annabi Ishaqa ne. Yayi mafarki a cikin dare, inni are fil manami anni azbahuka. Kamun ya gaya mai wannan, yayi mafarki yau sai yanka tumaki, an ce ya yanka tunkiya ta kai 1000. Ya ƙara kwanciya ya mafarki, an ce ya yanka ɗan shi, ya yayi gari yanka tunkiya ta kai 1000. Ya ƙara kwanciya ya mafarki, aka ce yanka ɗan shi. To sannan sai ki gaya mashi, sai ki ce mashi inni are fil manami anni azbahuka. Yace Allah ya nuna man cikin bacci, Allah ya ce in yanka ka. Ka san abin da yaron ya faɗa? Sai ya ce ainihin ya abati, ya baba, if'al ma tumaru, abin da aka ce kayi kayi, a yanka ni. Sai ce satajidni insha Allahu min as-sabirin, in Allah ya soya da zaka sami cikin masu haƙuri, zan kwanta ka yanka ni, na ba da rayuwata, tunda Allah ce kai kai. Wa qala fi Isma'ila, Allah ya faɗi wurin yaban annabi Isma'ilu, innahu kana sadiqal wadi wa kana rasulan nabiyya. Annabi Isma'ilu alayhi salatu wassalamu ya zamo sadiqal wadi. Kaga ai can da ya yanka shi ani wannan ma anan tallahu jabinu ko na dai nahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ai kama shi ya kwantar da shi yana gagarawa, wuka ta ki kamawa. Sai Allah ya ce ya Ibrahimu, ya Ibrahimu, qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mahulkin da kai. Sannan Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim. Sai ga mala'ika Jibril ya kawo wani irin rago wanda tun lokacin da Habila ya ba da, lokacin da suka yi wannan competition din da dan uwan shi Kabila ko, shi Habila shi ba da wannan ragon, Allah ya karɓe shi, aka tare nan wannan ragon. Ladda Allah ta'ala zai maido ragon a yanka, sai ya aiko Jibril da shi ya ce ga ya a kawo a fanshi jinin Annabi Isma'ilu da shi. Dama rago ne na Habil alayhi salam, dan Annabi Adam. To Allah ta'ala ya kuma ƙara yaba ma Annabi Isma'il ce innahu kana sadiqal wadi, Annabi Isma'ilu ya zama mai gaskiya alƙawali ne, wa kana rasulan nabiyya, kuma annabi ne, kuma manzon Allah ne. Dan sun yi alƙawali da wani kwana 3 annabi Isma'ilu na jiran shurin bai zo ba. Wa fi Musa, Allah ta'ala ya bi Annabi Musa ce innahu kana mukhlisan, shi ma Annabi Musa da kwai ikhlasi. Kaga wannan duk sifofi ne kyawawa Allah ke yaban annabawa da su. Wa fi Sulaimana, annabi Sulaimanu kuma Allah da ya tashi yaban sai ce ni'mal abdu, ma dallabawa Sulaimanu, innahu awwabu, annabi Sulaimanu mai komawa ne ga Allah. Allah ne ya bi Sulaimanu da wannan. Wa qala, Allah ta'ala ya faɗa ce wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Ka ambaci bayanmu, sai Allah ya ce Ibrahim, Ishaqa da Yaqub. Allah ya ce ulul aidi, dukkan su ma'abuta ƙarfi ne, wal absari kuma dukkan su ma'abuta ilimi ne. Wa fi Dawud, Allah ma ya yabi annabi Dawud, Allah ce innahu awwab, shi ma Dawudu awwabun ne, mai komawa ne ga Allah. Sun maƙala, sannan Allah ce washaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Muka ƙarfafi mulkin annabi Sulaimanu, wa atainahu al-hikma, muka bashi annabta da sanin hukunci, kuma wa fasl al-khitab, muka bashi yin bayani rarrabe, in yi bayani kowa zai gane. Wa fi Musa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wannan tahidi ta neman karatu, Haduru da ya mai sharuɗa, ya mai sharuɗa, ya mai sharuɗa, sai ce satajidni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Aka yi ce ma Haduru, Allah ya ce to kaji, in mun tahi ba magana ka gane wani abu ka ce dan mi, ba magana ka tambaye ni, ba magana ka yi man kaza, duk abin da ka ga na yi ka sa man ido, kaka ce komai. Annabi Musa sai ce to satajidni in sha Allah Sabira, in Allah da zaka same ni mai haƙuri. Amma sai da ya goma da mashi'a Allah. Amma da aka yi tahiyya ya daure, ai da ya ga an yi wani abu wanda shi a shari'ar shi kai an ya shiru, ai sai da ya maganta. Ai da tahiyar su aka hau jirgin ruwa, aikin farko da ya fara gai ba shi ɗaya ba, ba shi da Hadur ba, mutane ne dan ham cikin jirgin ruwa. Amma sai Halur sai kama wani allo na jirgin ruwa ya galgade, ya kalkaɗe ya da. To kuma shi wannan allon a zahiri in an hidda shi, ruwa shigowa zai cikin jirgin. In kuma ruwa ya shigo, duk wanda ke cikin jirgin bai hita. To wannan ma Annabi Musa da ya ga za a halakar da rayuka, za a halakar da rayuka da dukiya, da rayuka da dukiya, da ruriyatul hams. Ka san dukiya na ciki ko rai ma na ciki ko? Da nan Musa da ya ga wannan sai ce ah, yaushe za ka yi haka? Sai annabi, sai shi Hadura ya ce mai ah, alama qul laka innaka lan tastati ma'i sabara, dama ban ce kai baka iya haƙurin tafiya tare da ni ba. Ya ce to ala to akazni bi ma nasit, eh, na mancewa ne, na mancewa ne. Abu shi ko shari'a ce ta motso mai, ya mance wancan abun, ya ga gaban na za a yi, sai magana. Shi suka ce aka shiga cikin gari, sai kuma a kawai annabi shi Haduru ya ga wani yaro na wasa cikin yara, ɗan ƙaramin yaro bai kai haddin balaga ba, kawai sai kama shi ya murɗe mai kai ya kashe. Ah, nan ma Annabi Musa shi ma ga an yi tasa, sai ce ah, aka tattala nafsan zaki tambaye gaira nafsin, kai laqad ji'ita shay'an nukura. Da can ya ce laqad ji'ita shay'an imra, to yau kuma ka zo akan nukura, dan ka gane nukura ya yi imra, abinda kai wannan ya yi muni. Yace dama alam aqullaka, qala alam aqullaka innaka lan tastati ma'i sabara, dama ba na ce baka iya tafiya da ni ba, kai an tuno ka kai karatu wuri na kuma ka kasa haƙuri ka kan abin da ka gani malami na yi. Sai ce to in sa'altuka an shay'in ba'da haza fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra. Yace to daga yanzu Annabi Musa ya makan shi hukunci, ya ce to na dai na ɗaya na ce wala tu'akhizni bima nasitu, na yi na biyu ai da kunya ka ƙara na uku. Sai ce to in har na ƙara tambaye ka bayan wannan, to fala tusahibni, ba maganar musahaba da ni da kai, qad balagta min ladunni, ka dai kai matuƙa wurin amsa hamzali na, ni na san dai ni na rabu da kai ba ka rabu da ni ba, lahina ne ba naka ba ne ba. Shikenan suka tafi.
Kuma suka shiga wata alƙarya aka ƙi ba su abinci. Shi Haduru alaihi salatu wasalam sai ga wata katanga ta ɗan kishin gida, ai sai kama ta ya daidaita ta, ta koma dangalgal. Kuma a mutanen garin ko ruwa ko sannunku da zuwa ko abinci ba su yi masu ba. Kuma ya ga an yi masu gagarumin aiki cikin gari, sai ce kai ai laushi ita lattakata alaihi ajara, kai mu koma ka ce ka yi aiki a biya mu kuɗi mu ci abinci. To duk Annabi Musa alaihi salamu waɗannan duk sharaɗin da yayi sai ce to haza firaqu baini wa bainika, saunabbi'uka bi malam bi tawili ma lam tasti alaihi sabara. Ce to wannan shine ƙarshen rabuwa na da kai, amma kamun mu rabu zan gaya ma duk abubuwan da aka yi hayin wannan ya heɗe mai tun daga biri har wutsiya, wancan jirgin ruwan kana wara'ahu malakun ya kuza kullu safinatin gasaba, da ko wani sarki can gaba yana ƙwace jirgin ruwa mai kyau, in na aibanta wannan jirgin ruwan zai san shi. In kana gurin Musa mu haɗa cikin wannan ruwan da ni da kai da sauran jama'a mu nice, sai da innaka ta dora ka cikin akwati wa ya tsare ka? Sai da ya gaya mai haka. Kaga kuma ba wuri ɗaya suke ba, amma ya ce sai da aka jefa ka cikin akwati, wa wahayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yami wa la takhafi wa la tahzuni inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Sai da aka jefa ka cikin akwati wa ya tsare ka Musa? Yace eh haka ne. Ce na ji wannan. Yace sannan ka ce na kashe wani yaro, wannan yaron da ka ga na kashe kana abawahu mu'minai ne, uwayen shi mutanen kirki ne, amma muna jin tsoron in ya girma dalilin shi za su zama kafurai. To shi ko Allah ya nihin zai sanya su rahama. To shi yasa tun yanzu sai Allah ya ce in kashe shi dan su zamna lahiya. To Musa kai kuma da ka kashe kibdiyin fa wa kazahu Musa fa qali alaihi, ya miye ma kai shi kuma? A ƙarshe ma annabi sai ce haza amalu shaytan ko haza min amali shaytan ko innahu aduwwun mulillun mubin ko. To kaga nan ma aka wuce. Sannan aka ce to Musa ka ce in na tada bango mu je mu anshi kuɗi, kai da ka shayar da ƴan mata ruwa nawa aka baka? Ba da zama ga magana. Kai ma ba ka shayar da ƴan mata ruwa ba da ka shiga Madayana, ruwa kuɗi aka baka? Yace to mu annabawa ba mu ansa kuɗi mun yi aiki don Allah. To wannan shine rabuwar Annabi Musa da Haduru. Manzo Allah ya ce da Musa ya haƙuri da mun sha ilimi mai yawa. Da Musa ya haƙuri da mun sha ilimi mai yawa. Kuma sanda za su rabu sai wata tsuntsuwa shaushawa ta zo, sai ta haka daga sama sai ta biyo ku sai ta dan cikin ruwa ta sama ta wuce. Sai ce Musa kaga wancan tsuntsuwa? Ya ce eh, da ilimi na da iliminka, ilimin Allah kamar wannan Bahar Maliya din ne, wannan tsuntsu abin da ta rage a cikin shi, mai ta rage cikin shi? To haka ilimin da naka yake wurin akan ilimin Allah. Wurin Allah ba mu san komai ba, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Amma an ji wannan ko? An ji wannan ko? Duk da wannan abin da aka yi fa, Haduru alaihi salam ko ƙwarar gashi ɗaya na Musa bai kai daraja ba wurin Allah. Ko ƙwarar gashin Musa bai kai daraja ba wurin Allah. Shi Haduru bai kai ƙwarar gashin Musa ba wurin Allah. Dan annabi Musa kalimullahi. Ba a shakka shine kalimullahi. Ba kokonto rasulu ne. Ba kokonto yana cikin ulul azmi. Ba kokonto annabi ne. Amma duk waɗannan mukaman guda huɗu na ƙarshen annabi, to shi Haduru ana ma musa ana ma takoki shin annabi ne? Wal khulfu fil hadr hilafun mushari amr sadan amla wa qila bal wali wali ma ne. To Allah ne ta'ala ya jarraba Musa, yayi ma annabi Musa aike akan wani annabi da ya bashi wani ilimi na musamman wanda irin wannan ilimin annabi Musa bai da shi. Shi kuma Hadiru ilimin da annabi Musa yake da shi, shi kuma bai da shi. Sai Allah ya haɗa su su yi tarayya don a koya mu yadda ake biyayya da neman albarka ta malami. Kaga ai rabuwa suka yi lahiya ko rabo ba tsaya akai. Assalamu salamun aka rabu. Aka yi ma annabi Musa addu'a ya koma inda zai hito. Kaga ɗalibi ya gama karatu ya koma gida.
An ce malai ce to a sauka lahiya, Allah ya sa mu abin da kai aka karanta albarka a kai gida lahiya. Kaga ba sillibewa kai ba ka gudu, ba faɗa kuka yi da malam ba, ba wani abin da ya kama da wannan ba ko? Lahiya lau aka rabu da Annabi Musa da Annabi Harun, lafiya lau aka yi salamun salamun. To shine wannan Allah ta'ala ke cewa a ainihin wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub ulul aidi wal absar wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa an Yusufa. Na'am, satajiduni insha Allah sabira. Wa qala ta'ala an Shu'aibin. Lokaci yayi?
Alhamdulillah.